Idan an yi maka sata ko damfara ko ƙwace ko an riƙe maka haƙƙinka an hana ka, to ka yi amfani da wannan sirri ka ga ƙuduran Allah wurin yadda za a dawo maka da haƙƙinka bi iznillah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In har yau ne farkon haɗuwanmu da kai, kar a manta da yin subscribe, liking wannan bidiyo da kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗora fa'ida zai samu isuwa zuwa gare ku. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. Yau mun zo muku da wannan sirri, sirri ne akan haƙƙin mutum da aka riƙe ko aka mai sata ko ƙwace ko damfara, wanda duk cikin waɗannan abin da muka lissafo, wanda hakan ya faru da shi kuma yake buƙata a dawo mai da kayan shi, ya ga bari iya haƙuri ba, yake so Allah ya sa a dawo mai da kayan shi. To duk wanda ya riƙe wannan sirri zai haɗu da ƙuduran Allah gurin ijaba ta yadda za a dawo mai da haƙƙin shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mutane wasu sun ƙara waye, sun ɗebe wayensu a kan yaya za a yi su cuci mutum ko su sace wani abu nashi ko su yi damfara, wanda suna nan kana nan kana ta wahalar ka ta ya za a yi ka kare mutuncinka da na iyalinka, ka rufa ma kanka asiri. Shi kuma wani yana nan tunanin shi ya za a iya kassara ka, yana nan ya za a yi iya kassara ka, wanda masu damfara da ƙwace wasu ma za su iya maka rauni don kawai su amfana da abin da ke hannunka ta hanyar da Allah ya haramta ya hana. To insha Allahu wannan sirri ne na suratul fil, ma'ana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayral ababil tarmihim bi jaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan sura yana da tasiri akan duk abin da muka ambato. Dama akwai suratul zalzala, iza zulzilatil ardu zilzalaha, da suratu yasin, wanda akan wannan lamari, akan wannan irin fa'ida, wannan fa'ida da muka kawo, to wayannan sura suna da tasiri mai ƙarfin gaske, suna da tasiri mai ƙarfin gaske wajen karya duk wani azzalimi da duk zaluncin shi, sannan da dawo ma da mutum haƙƙin shi a gurin wanda ya zalunce shi. To amma yau kamar yadda muka faɗa akan suratul fil ne, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ana so mutum yadda wannan fa'ida kuma yake, ana so ana yin wannan fa'ida ne bayan duk jama'a sun yi bacci. Wato in ka daidai lokacin da ya kamata a ce kowa dai ya yi bacci, tun daga dai 12 1 abin da ya sama ake wannan fa'ida. Mutum zai kasance cikin alwala, ya yi miftahul amal. Amma wannan miftahul amal, kamar yadda kullum muke faɗa, ba yana tare da fa'idan ba ne, saboda ƙarfin fa'ida yana ƙara ma fa'ida. Mutum zai yi istighfari ya ma Annabi salati, sannan ya yi nafila raka'a biyu ta neman kusanci da neman biyan buƙata a wajen Allah. To kaga tun kafin ya fara shiga buƙatar shi ma ya fara kusan neman kusanci da Allah da kuma ƙasƙan da kai a gaban Ubangijin shi. Ya yi istighfari.
Na neman gafara. Sannan ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, yana kama kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Darajin wannan annabi, Allah ya amsa mai abin da yake nema, sannan ya yi hailala. To bayan mutum ya gama duk wannan da muka lissafo, wanda baya ba wai sharaɗi ne daga wannan fa'ida ba, sai mutum ya karanta, ya yi tilawar wannan sura, Suratul Fil, ƙafa 7 ko ƙafa 14, fi sirri ya Wahab, ƙafa 7 ko ƙafa 14. To bayan mutum ya karanta wannan sura ƙafa 7 ko ƙafa 14 ga adadin da ya zaɓa, to sai karanta wannan addu'a ƙafa 7. Addu'an ita ce kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi tayyibin. Ya barru, anta allazi ahsanta likulli makhluqin biqudratik, wa anta allazi akfaita kulli naqisin wa akfaita amrahu fi amrik, wa anta almuhsin almutafaddil ala man aqbala alayka bikulusil iman راجعا إليك بالقلب واللسان, وأنت الذي تقسم البغاة وتشدد الإقاب على الطغاة وتعفو عن المذنبين وتبدل سيئاتهم حسنات, ذو الرأفة في حق الرادين والرحمة في حق الطالبين والعزة والكبرياء في حق الآيبين إليك والراجعين إلى يوم الدين. اللهم أرني في الظالم قوة وأرجع لي حقي منه بحق اسمك البر. To wannan ita ce addu'a da mutum zai yi, zai karanta ta ƙafa 7. Wannan ita ce addu'a da mutum zai karanta ta ƙafa 7 bayan ya karanta Suratul Fil ƙafa 7 ko ƙafa 14 kamar yadda muka faɗa, ya yi wannan addu'a ƙafa 7. Sannan wannan aiki ana yin shi ne na kwana 7, amma kuma lokacin da ka fara ba a so ka canja lokaci. Ma'ana in ka fara wannan aiki ƙarfe 12 dare ne, to 12 dare gobe za ka yi, jibi, gata, har ka cika wannan kwana 7. In ka fara ƙarfe 1 na dare, to ƙarfe 1 na dare za ka gama wannan sirri. To wannan sirri yake, duk wanda ya gama wannan sirri zai haɗu da ƙuduran Allah, zai sha mamaki ta yadda insha Allahu za a dawo mai da haƙƙin shi wanda aka sace ko aka mai damfara ko aka riƙe aka hana shi ko kuma aka mai ƙwace, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake, wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.